Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani da mai girma da muke kawo muku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV, tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata na azumin Ramadana. Insha Allahu a wannan lokaci za mu kawo muku ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wacce shahararriyar malamar addinin Musulunci nan kuma ya ga babban shehin nan muftin Najeriya, wato Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda ita wannan malama Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini za ta ci gaba da mana karatun, za ta ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga inda ta tsaya, wanda wannan shine zama na rana na biyu ga watan azumin Ramadana. Insha Allah a kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon aiki da abin da malama Sayyada ta karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wannan rana. A jiya mun tsaya akan wannan ayoyi masu albarka daga cikin Alƙur'ani mai girma. Da yaddan Allah yanzu za mu fara daga inda muka tsaya jiya. Allah ya taimake mu. Amin. Ubangiji Allah mai girma yana ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Wato yadda kafirai suka ƙaryata annabcin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ma sun nema cewa Ubangiji Allah ya saukar masa da Alƙur'ani in shi yana so su yadda cewa shi annabi ne da gaskiya da gaske, kuma duk maganan da yake faɗa gaskiya ne, ya saukar mishi da Alƙur'ani mai girma da mala'iku. Ko shi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kansa ɗin da an aiko shi mala'ika ne, da Allah ya aiko mushi mala'ika, Allah ya aiko musu da mala'ika ne su gan shi da idonsu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau ja'alnahu malakan, ko da shi Muhammad, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shi da kanshi ne aka aiko shi da akan shi mala'ika ne, da ba za su iya ganin shi ba, da ba su isa su gan shi ba, ba su isa don hasken mala'iku ɗin ba za iya barin su su kalla daidai haka su kalle su ba, don hasken su ɗin ya fi na rana ma. Don haka Ubangiji Allah ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, ko da an aiko shi da mala'ika, an koshi shi kanshi mala'ika ma za a kawo shi da siffan ɗan adam, ba za a taɓa aikan shi da siffan mala'ika ba.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Wato Ubangiji Allah yana ba Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nan labarun cewa akwai al'ummu na baya wanda suka ƙaryata annabawansu, kuma suka ƙaryata su, kuma suka musu gori. Don haka a dalilin wannan ƙaryata annabawa da goranta annabawan da suka yi, Ubangiji Allah ya azabtar da su. So yana ba labaru ne wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma. Wato wannan ayan tana nuna cewa wannan labarun al'ummun da sun wuce, yadda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana faɗa wa Sayyidina Muhammad cewa al'ummu na baya wanda suka ƙaryata annabawansu ma gashi yadda azaba ta same su. Da fatan an gane.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
قل سيروا Fil ardi thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Wato Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala, duk wannan aya tsabar girmanta da tsabar irin jayayyan kafiran da ta yi yawa a cikin wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yawanci za ku ga ayoyinta sai ka ji su tana cewa ƙul, ƙul, ƙul. Wato kuma idan ƙul ne ta zo a cikin Alƙur'ani, tana nufi da cewa ka ce musu ya Muhammad, ƙul lahum ya Muhammad. Da fatan muna ganewa. To a nan ma wannan, musamman wannan ayoyi na wannan waje, yawancinsu sai ka ji ƙul, ƙul, ƙul. Nan Ubangiji Allah ya ce, "Qul siru fil ardi thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin." Wato ka ce musu ya Muhammad, su yi yawo a cikin duniya ko su yi tafiye-tafiye a cikin duniya saboda su san cewa me ya faru ga sauran al'ummu na baya wanda suka ƙaryata annabawansu. Yawanci za ka ga al'ummun da suka ƙaryata annabawansu, za ka ga an halaka su, an halaka su. Kuma Ubangiji Allah ya ambato a cikin Alƙur'ani, ya ce, "Faminhum man akhazna bihum as-sayha wa minhum man aghraqna," haka da sauransu. To kowane annabi dan al'ummansu, wasu Ubangiji Allah ya azabtar da su da iska, wasu Ubangiji Allah ya azabtar da su da ruwa, wasu Ubangiji Allah ya haka dai azaba kala-kala wanda aka saukar ma kafirai na baya wanda suka ƙaryata annabawansu. Da fatan an gane. Don haka Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad, "Qul siru fil ardi thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin." Ka ce ma wa'annan kafirai su zagaya koko su yawo cikin duniya su ga menene ya faru ga kafiran da suka riga su, wanda suka ƙaryata annabawansu game da kafirci da ƙarya da suka yi wa annabawa. Da fatan an gane.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Qul liman ma fi samawati wal ard. Anan ma gashi ta zo qul liman ma. To te rahama ga bayinsa. Wataƙila faɗinka kataba ala nafsihi rahma, wannan in sun ji kalmar rahama ɗin ko zukatansu za ta yi laushi, za ta yi imani, su koma su bauta wa Allah, su yi mishi biyayya. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi, shine wanda zai tara ku ranar lahira wanda ba ƙoƙanto ko shakka a ciki, shine Allah subhanahu wa ta'ala. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Kafiran da suka yi hasaran kayukansu, allazina khasiru anfusahum, wanda suka yi babban hasara kuma sun yi hasaran kansu ranar lahira, su ne wanda ba su yi imani ba, to ba su da wata mafita a ranar lahira illa ƙarshensu azaba mai tsanani kuma da wuta. Amin.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Dukkanin abun da yake cikin ƙasa da sama, duk abun da yake raye da yake cikin sama da ƙasa, duka na Allah ne. Wa huwa as-sami'ul alim, shine wanda yake jin duk maganganun bayinsa da abun da suke faɗa ko da a zukatansu, a sama, a ƙasa. Ubangiji Allah subhanahu wataala yana ji, kuma alimun bi ahwalihim, kuma Ubangiji Allah ya san, yana da ilimi ga halayen dukkanin bayinsa. Wato shi ya halicce su, dole ya sani, kuma dole yana da ilimi akan halayensu.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Allahu akbar.
Wa qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatir samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wa la takunanna minal mushrikin.
Allahu akbar.
Fa Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya ce wa Sayyidina Muhammad, qul lahum ya Muhammad, qul lahum ya Muhammad, qul a ghayra Allah, wato bayan da Allah ya halicce ni, ya bani wannan ni'ima ta annabci, ya kawo ni tun da babu har ya zama da ni mutum, kuma bayan shine Ubangiji na wanda ya halicce ni, kuma a ce in ƙara kafirta da shi, in je in bauta ko kuma in yi shirka da shi, in bauta ma wani gunki ko in bauta wa wani abun bauta banda Allah, ba zai yiwu ba, domin ni an umurce ni in zama ni ne farkon musulmi wanda na musulunta da Ubangiji Allah a cikin wannan al'umma. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Ubangiji Allah shine wanda yake azurtawa wanda ba a azurta shi, shine wanda yake ciyarwa wanda ba a ciyar da shi, shine wanda ake wa buƙata wanda baya buƙata wa kowa, wanda yana baya bukacin kowa. Dan haka in qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wala takunanna minal mushrikin. Kada ku zama daga mushrikai kafirai wanda suke shirka da Allah, suna bautawa wani gumaka ba ce Allah.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Kace musu ya Muhammad, ni fa ina jin tsoro idan na saba wa Ubangiji na Allah azabar ranar lahira, azaba ta ranar lahira. Don haka ba zan saba wa Ubangiji na Allah ba. Na'am.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Man yusraf anhu yawma izin faqad rahima wa zalika alfawzul mubin. Duk wanda Ubangiji Allah ya kare shi daga azaba, kuma daga azabar lahira, wato shine mutumin da ya ci jarrabawa kuma ya samu, me zan faɗa ma da Hausa, shine wanda ya caɓa dai za a ce zalikal fawzul mubin.
Wanda ya samu rabo mai
Yawwa, ya samu rabo mai girma. Hausan ce.
Haka ma an gode, yayi daidai.
Alhamdulillah.
Ganewa insha Allah. Allah ya
Duk wanda Ubangiji Allah ya ce man yusraf anhu yawma izin faqad rahima, duk wanda Ubangiji Allah ya kare shi daga azaba, to wannan Allah ya mishi babbar rahama kuma ya samu rabo mai girma a ranar lahira.
Allah ka sa muna cikin su.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Amin ya Allah. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fala wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar.
Wannan aya, akwai aya mai kamanta min da tana cewa wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa in yuridka bi khairin fala radda li fadli.
Na'am, tabbas.
Fa wannan aya Ubangiji Allah a nan yake cewa Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alqur'ani mai girma, wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Ubangiji Allah yayi maka wani cuta ko kuma ciwo ya saukar maka Kuma ya maka jarrabawa ta talauci ko kuma na wani cuta ko kuma na wani abun da na ɓacin rai haka, to ba mai isa ya ɗaga maka, ba mai isa wanda zai hana maka, wanda zai hana ka daga shi, sai shi Allah idan ya yadda ya ɗaga maka. Wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. To hakan nan idan Ubangiji Allah ya baka ni'ima, ya baka ni'iman alkhairi, ya baka arziki mai yawa, ya baka lafiya, ƙoshin lafiya da ilimi mai yawa da ibada da ɗa'a, to ba mai isa ya hana ka sai shi in ya so ya ɗaga maka. Domin Ubangiji Allah shi ne sanannen komai kuma mai iya komai, wanda ya isa komai kuma.
Allahu akbar. Allah mai girma.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Allah.
Wato shi ne babba kuma shi ne mai daraja, shi ne wanda ake masa bauta, shi ne kuma wanda ya halicci dukkanin bayi na duniya, na halittu na duniyan nan gaba ɗaya suna ƙarƙashin jagoransa ne. Shi ne mafi girma a dukkanin a saman halittun shi, kuma shi duk ake ta ya me ma zan ce da Hausan, shi ne wanda ake mishi ibada, yawa shi ake mabauta, shi ne mabuwaci, yawa mabuwayi ko, to shi ne mabuwayi.
Barakallahu.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Barakallahu fikum wa kasara Allahu amsalikum.
Hausan ce gata.
Yayi haka ba, alhamdulillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini kenan aka saurara a yayin da ta shayar da mu tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki, wanda yake wannan shine tafsiri na biyu kenan a wannan wata mai albarka, tare da fatan Allah ya saka wa Sayyada da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da take yi don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Sannan kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da Sayyida ta koyar da mu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.